Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyo da kuma cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin yadda jirgin sama ya kai mummunar farmaki kan masu gudanar da maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya, wanda dai wannan sakin bom ɗin sai da ya kashe mutane akalla sama da mutum 126 waɗanda suke gudanar da maulidi a halin da ake ciki dai. Haka zalika za dai ku je da aka yi jana'izar su kamar yadda kowane addini, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Tabbas dai wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne wanda ya faru a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda za mu ce dai fiye da shekaru kusan dai tun da aka kafa Najeriya ba taɓa samun irin makamancin wannan aika-aikan ya faru ba. A ce cewa duk irin tarin 'yan ta'addan da ake fama da su a ƙasar ta Najeriya a gagara kai musu farmaki, sai dai a za samu bayan Allah musulmai waɗanda ba su ba su gani ba a daidai lokacin da suke maulidi a sake musu bom a kashe mutane akalla sama da mutum 40. A daidai lokacin da aka zo ana yunkurin kai waɗanda ba su mutu ba zuwa asibiti, jirgin kuma ya ƙara sakin wani bom ɗin na biyu, inda an haɗa jimillar mutanen da aka kashe akalla sun haura sama da mutum 126, mutanen da suka jikata kuma har yanzu an ƙagara tantance iya adadin su. Tabbas wannan abin turne da kuma Allah wadai, kamata a san hanyoyin da za a bi domin magance irin faruwar wannan matsala da kuma biyan al'ummar diyya. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan bidiyoyi irin yadda aka tattauna da 'yan uwan mota da kuma shaidun gani da ido. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken bidiyon har ƙarshe. Ku ji irin yadda aika-aikan ya faru akan waɗanda ba su ba su gani ba, sama da mutum 126 aka kashe.
Malam Adamu Umar, kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Tudun Biri ne haifaffe.
Na'am. To me ka sani game da faruwan wannan al'amari?
Abin da na sani game da wannan al'amari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taron maulidi yaranmu da matayenmu da dattijanmu, sai muka ji ƙaran jirgi. To mun saba mu ji shi ya wuce sama inda 'yan ta'adda suke. Mukan ji bama-baman shi a can, hasali wani lokaci da rana, wani lokaci da daddare. To hankalinmu na kwance tunda ba mu saba jin wannan abu a gare mu ba. Muna tunanin cewa ya zo ne ya wuce can inda 'yan ta'adda suke. In ka tsallake nan wurin gari ana ce ma dajin Sauran Gungu. To cikin dai daji ne haka. To can ne 'yan ta'adda suke, suna da nisa da mu, don tsakaninmu da su ya kai nisan kilomita 10 ko ma fiye. Ko?
To sai me ya faru?
To sai muka ji bom ya sauko a cikin yaranmu da mata.
A daidai wannan lokaci da kuke taruwan maulidin kenan?
Daidai lokacin da muke taron maulidi.
Kaman kimanin ƙarfe nawa ne abin ya faru?
Ƙarfe 9:30.
Sai kuka ji an sako muku me?
Sai muka ji an sako mana bom a cikin waɗannan yara namu.
Da moto ko da jirgin sama?
Jirgin sama ne. Kamar yadda na faɗi maka a baya, mun ji ƙaran shi.
To yanzu kimanin mutane nawa ne kuke da kiyasin sun rasa ransu a sakamakon fada tura sa wannan bom da aka yi muku?
Gaskiya muna da mutane gawawwaki wanda kai ma ka gane ma idonka yanzu, hasali ba za mu rasa 100 ba.
Maza da mata da yara.
Maza da mata da yara.
To yanzu faruwan wannan al'amari da ya faru da ku, menene jan hankalin da kuke ma ita gwamnati na ta yi gaggawan shigowa cikin wannan al'amari, duba da irin wannan kisa na gilla da aka yi ma mutane a wannan guri?
To muna roƙon gwamnati, mu al'umma ne 'yan ƙasa, kamar yadda kowa yake. Wannan al'amari da ya same mu, gwamnati ta dube mu da idon rahama, ta tausaya mana, ta biyo mana kadin haƙƙinmu na diyyan wa'annan al'umma da muka rasa. Muna roƙon gwamnati da wannan, ta bi mana kadin haƙƙin mutanenmu da muka rasa, a biya mu diyyan mutanenmu.
Alhamdulillah, to muna godiya.
A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi. Ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idon mu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana sa a mota, ana sa a mota, haka aka ɗauki gawan banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11, babu wanda maulidi suke yi ba. Wa'yansu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka ganin sai daga jikarin shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'ummanmu da yara da maza da mata, ƙananan yara. A wasu ma ga sanan sun yi fisis ne sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi mu don mu je kai ɗaukin ɗauko al'ummanmu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga nan ya ƙara aka ƙara jewa musu wannan bom ɗin, aka ƙara bombin ɗin su. Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34. Kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko. Ina kira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne, to muna ana son mana adalci, to a biya.
Tabbas dai wannan aika-aikan ya faru ne a Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna, yayin da al'umma suke taron maulidin bikin murnar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jirgin saman ya jefo bom nan take, abin da ya sanadiyar mutane fiye da mutum 100 da 'yan ɗore ne suka rasa rayukansu. Tabbas dai wannan abun ya matsa gagarumin girgiza al'umma, yayin da da dama suka fara tsokaci a kai, kamar da irin yadda mutane suke tsokaci akan wannan ganganci da jirgin saman sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi. Mutane da dama dai sun fara bayyana irin nasu ra'ayoyi. Tabbas dai lamarin na akwai lauje cikin naɗi fiye da yadda al'umma suke tunani. Sai dai a tun farkon harin dai sojoji suka musanta zargin, daga baya kuma sojoji suka aminta su ne dai suka aikata wannan ɗanyen aikin. Amma kuma har yanzu dai sojojin saman ƙasar ta Najeriya an tabbatar da cewa ba su suka aikata wannan mummunar aikin ba. Ba sojojin saman Najeriya ba ne suka yi amfani da jirgin yaƙi suka jefa bom akan 'yan uwa musulmai waɗanda suka taru suna maulidi a garin Tudun Birin, ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar ta Kaduna. Wannan harin sojojin ƙasa ne suka yi, kuma ba da jirgin yaƙi wanda yake ɗauke da matuƙi suka yi harin ba, da wani jirgi ne mara matuƙi wanda ake kira da UAV, Unmanned Combat Aerial Vehicle, suka kai harin da shi. Akwai UAV kala-kala wanda yanzu haka ake amfani da shi a Kaduna wajen yaƙi da bandits, wajen yaƙi da 'yan bindiga tsakanin sojojin sama da kuma sojojin ƙasa, wanda sojojin sama suke amfani da shi yanzu haka ba sa aiki, ana gyaran su. Da babban abin tambaya a nan shine, me ya kai sojojin ƙasa fara amfani da jirgin yaƙi mara matuƙi? Wannan dai abin tambaya ne. Wannan ba aikinsu ba ne, aikin sojojin sama ne. Su kuma menene dalilin da yasa sojojin ƙasa su fara amfani da jirgi marasa matuƙi kuma alin ba aikinsu ba ne? Wannan dai shine kuskure na farko ko ganganci ko cin amana da aka aikata a ƙasar ta Najeriya a jihar ta Kaduna. Kowane jirgi yana da kyamara, yana zoomin daga sama ya kalli abin da ke ƙasa, kuma waɗanda suke sarrafa jirgin a database ɗinsu suna kallon duk abin da yake faruwa. Ba zai taɓa kasancewa harin na kuskure ba ne, domin duk abubuwan da ke faruwa akwai masu kula da jirgin da kuma yadda abubuwan suke gudana, amma aka kai farmakin. Sannan bai taɓa faruwa jirgin yaƙi ya kai hari wani guri kai tsaye ba tare da waɗanda suke sarrafa jirgin sun haɗa reconnaissance ba. Reconnaissance ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, kafin dai jirgi ya kai farmaki dole sai ya san gurin da za a yi harin, ma'ana location. Sannan kuma dole sai an tabbatar da sahihancin waɗanda za a yi wa harin bom ɗin, identification of target.
Sannan kuma sai an auna girman ɓarnan da harin bom ɗin zai iya yi, wato gravity of the damages. Sannan kuma sai an kiyaye taɓa wanda bai cancanci harin ya shafe shi ba, protection of the innocent ones. Sannan kuma na biyar, sannan sai an yi bahasi da tattaunawa tsakanin masa, wato analysis, sai an tattauna tsakanin masu ruwa da tsaki. Sannan kuma na shida, kafin a yi harin dole ne sai an ba da umarni na ƙarshe domin a yi harin. Amma kuma duk da haka, duk da wa'innan matakai guda shida, a ce cewa tabbas wannan abin an aikata shi ne bisa kuskure. Ina kyamaran da yake jikin jirgin yake zomin ya gano inda abubuwa yake, ya gano suwa za a iya kai musu farmakin? Shin an yi farmakin ne ba tare da an yi zumin ba, ko kuma a'a, bom ɗin ne kawai ya fita daga cikin jirgin ba tare da an ba da umarni ba ya fita? Tabbas dai akwai abubuwan tambaya da dama akan wannan harin, domin ya zama dole al'umma mu fito mu tayi tsaye mu dinga kwatan haƙƙinmu daga hannun gwamnatin ƙasar ta Najeriya, domin ga tarin 'yan ta'adda sun jima suna addabar ƙasar, ba kai musu farmaki ba, sai dai a zo a samu bayan Allah waɗanda suke gudanar da murnar haihuwar jagoran fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zazzaga musu bom. Abin bakin cikin ma shine an yi na farko ba fi minti 30 ba aka sake dawo aka sake aikata wannan mummunar ɗanyen aika-aika, kuma duk da al'ummar da suke taro suna gudanar da maulidi ne. Tabbas ya wannan ganganci ne, kuma kazalika babban kuskure ne wanda ya kamata a tsaya tsayin daka domin biyo al'umma da abin ya shafi haƙƙinsu da kuma ita karan kanta arewacin ƙasar ta Najeriya, domin kamata manyan arewa ta tsaye a fi ba su shin menene ma dalilin da yasa aka aikata wannan mummunar ɗanyen aika-aika akan mutanen da ba su ba su gani ba, waɗanda suke rufa kansu asiri da kuma samun na abinci. A halin da ake ciki an yi jana'izar mamatan da suka mutu kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna kwance binjib a asibiti, rai a hannun Allah ko yau ko gobe.